Yayin da ake ci gaba da dakon kammalallen sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da ke Najeriya, yanzu haka jam'iyyar APC ce ke sahun gaba da ƙuri'u sama da 240,000, sai dai PDP mai adawa kenan ta samu ƙuri'u kusan 194,000, yayin da jam'iyyar Labour ta samu ƙuri'u 13,000, kamar yadda jaridar Premium Times a ƙasar ta rawaito. Wata sanarwa haɗin gwiwa da ƙungiyoyin sanya ido suka gabatar sun buƙaci hukumar zaɓe da ta duba wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafe da aka yi a wasu mazaɓu da kuma gargaɗin 'yan siyasa da suka wuce wajen yunƙurin hana gabatar da sakamakon zaɓen. An rawaito ɗan takarar PDP a Sho Igo Dalo na bayyana munin zaɓen, yayin da rahotanni suka ce makaddashin Speto Janar na 'yan sanda na ƙasa Frank Mba ya taka rawa wajen fitar da gwamnan jihar Obaseki, wanda ya kutsa kai cikin cibiyar tattara sakamako domin gabatar da nasa ƙorafi. A Najeriya dai, kwamishinan lafiya na jihar Adamawa Chief Felix Tangwami, wanda ya tabbatar da ɓullar cutar amai da gudawa, ya ce daga cikin marasa lafiya 50 da aka gano cewa sun kamu da rashin lafiya, an tabbatar da cewa 30 ne daga cikin suka kamu da cutar. Tangwami ya ce shida daga cikin waɗanda suka mutu an rubuta su ne a wata cibiyar, kuma abin ya faru ne yayin da mutane 308 aka kwantar da su tare da sallamar wasu 244 waɗanda aka ba su magani kuma suka samu warkewa. A ƙasar Chadi, ƙungiyar tuntuɓa ta 'yan siyasar ƙasar wato JCAP ta yi barazanar ƙin shiga zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumi za a gudanar a ranar 29 ga watan Disamba 2024. Wannan ƙungiya ta bayyana wasu matsaloli da buƙatu daga gwamnati da hukumar zaɓe, tana mai fatan ganin hukumi na Chadi su yi la'akari da waɗannan buƙatu, wanda hakan zai tabbatar da sahihin zaɓe, wanda kuma hakan zai bayar da damar ga kowane ɗan ƙasar da ma masu taka rawa, musamman a ɓangaren da ya shafi siyasa, na ganin sun rungume sakamakon waɗannan zaɓe. A zaɓen shekarar 2025, Cabral Libii a zaɓen ƙasar na 2018 ya zo a matsayin na uku a zaɓen, wanda shi ne kuma shugaban jam'iyyar neman sulhu ta ƙasa a Kamaru wato PCRN. Yana mai bayyana wannan shirin ne bayan da ya gama wani dogon rangadi a faɗin ƙasar da nufin jin ra'ayi da kuma neman goyon bayan 'yan ƙasar ta Kamaru gaba ɗaya. Labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. A Senegal, ƙasa da watanni 2 gabanin zaɓen 'yan majalisar dokoki wanda aka shirya ri ranar 17 ga watan Nuwamba, jadawalin na ƙara yin garari. A jiya Asabar ne ministan harkokin cikin gida da na tsaro ya gayyaci masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe zuwa wani taro. Wasu daga cikin ƙungiyoyin siyasa 123 ne suka halarci tattaunawar, amma manyan wakilan 'yan adawa ba su tsaya ba. An dai bayyana cewa sun fice daga cikin zauren taron bayan da minista ya gabatar da wasu shawarwari waɗanda ba su yi amina da su ba. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ziyarci ƙasar Haiti a jiya Asabar, inda ya kuma yi amfani da wannan dama ya gana da shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na ƙasar ta Haiti Edgar Leblanc Fils. Kazalika, William Ruto ya ziyarci sansanin dakarun ƙasar ta Kenya da ke Clercine. Shugaba Ruto yana mai cewa ziyara ta Port-au-Prince na da burin ƙaddamar da tattaunawa game da harkokin mulki a Haiti da majalisar shugaban ƙasa a sansanin dakarun na Kenya da ke Clercine, wanda ba shi da nisa da filin jirgin sama. A can dai batun ziyarar ne da gaisawa da jami'an 'yan sandan Kenya waɗanda suka tarbi shugaban nasu a cikin farin ciki. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a yau Lahadi an fuskanci sabon tashin hankali tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah daga Lebanon. Ƙungiyar ta Hezbollah ta harba ɗaruruwan rokoki zuwa Isra'ila, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane. Rahotanni da Gabas ta Tsakiyar daina bayyana cewa mutane uku ne aka kashe tun da safe yau da a kudancin ƙasar ta Lebanon. Jeanine Hennis Plasschaert, jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon, ta yi gargaɗin cewa yankin na gab da fadawa cikin wani sabon bala'i. A wasu jerin bayanai da suka hito daga yankin, ɓangaren Hassan Nasrallah ya ɗauki alhakin harin bam a sansanin sojin sama na Ramat David mai tazarar kilomita 20 kudu maso gabacin babban birnin Haifa a arewacin Isra'ila. Har ila yau ya sanar da harin bam da aka kai a haidikwatar kamfanin Rafael da ke rukunin masana'antu na sojojin Isra'ila. Ƙungiyoyin kare Manufofin addinin Musulunci da ke goyon bayan Iran da aka sani da Resistance Islamic a yau Lahadi a wata sanarwa da suka fitar sun ɗau alhakin kai wasu hare-hare ta sama tare da amfani da jirage mara matuki a ƙasar Isra'ila. Mayakan gwagwarmayar Islama a Iraki sun kai harin kan wani muhimmin wuri na ƙasar ta Isra'ila, yankunan da ƙasar ta Isra'ila ta mamaye a baya. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin lamuran da za mu yi bitar su akwai halin da masu neman mafaka da kuma yanayi na hada-hadar kasuwanci ke ciki bayan ambaliyar ruwa da ta afkawa al'ummar Maiduguri a jihar Borno. Sai kuma zaman farko da aka yi tsakanin wakilan Najeriya da Nijar don ƙarfafa hulɗa ta hanyar inganta zirga-zirga da hada-hadar kasuwanci tsakaninsu tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. A Sudan kuwa, ɓangarori masu rikici da juna ne suka bayyana cewa a shirye suke su fara tattaunawar sulhu kai tsaye don kawo ƙarshen yaƙin da ya tagayyara miliyoyin mutane a ƙasar. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, abin da masana ke fargaba ne ke neman aukuwa, wato faɗaɗar rikicin Isra'ila da Hamas zuwa wasu ɓangarori bayan da Isra'ilar ta yi ruwan wuta a kudancin Lebanon sa'o'i bayan hare-hare na tarwatsa na'urorin sadarwa da ya jikkata mutane akalla 3,000 a sassan ƙasar da ƙungiyar Hezbollah ta ɗora alhakinsa a kanta. Shirin mu zagaye duniyar zai fara ne daga Najeriya, inda a mako guda bayan ambaliyar da ta afkawa birnin Maiduguri na jihar Borno da kewayensa, wanda ta haifar da hasarar rayuka da kuma dukiya mai tarin yawa, 'yan kasuwa suka fara tantance irin hasarar da suka yi, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto da Ahmad Abba ya aiko mana daga garin na Maiduguri.
Akasarin manyan kasuwannin Maiduguri, kama daga kasuwar Gambaru da Kwastam da Budum da kasuwar dabbobi da kuma uwa uba babbar kasuwar Monday Market, duk sun kasance ne a unguwanni da ambaliyar ta shafa. Alhaji Usman Mai Wake, babban dillalin kayayyakin abinci a kasuwar Gambaru, na ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya fi shafa.
Fiye da kaya miliyan 500 ya lalace. Talis ni da kaina ina magana wannan, ina da wake na buhu 200, da waken suya buhu 200, hasi na buhu 380. Madadi ya kai naira miliyan 48. Ko ɗaya ban cire ba, ko ɗaya ban cire ba. Al'umma mu gaba ɗaya mu ya kai kaya mu na naira miliyan 500.
Masana na ganin tsaiko da aka samu wajen kasancewar babbar kasuwar Monday Market da ke riƙe da kusan kaso 50 na tattalin arzikin jihar a rufe na tsawon kwanaki, babbar koma baya ne ga tattalin arzikin jihar da ma al'ummarta. Shugaban kasuwar, Barista Mustapha Luskurima, ya bayyana mana girman matsalar da suka samu.
Muna samani akan cewa wannan ruwan bare iso kasuwan nan ba. Mun tattaushe ramuka, mun tattaushe kwatamin da yake fita a kasuwan, amma muka ga cewa abin da ya faru daga Allah ne, shi yasa muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maiduguri Monday Market, abin nan ya zo ya shiga cikin Maiduguri Monday Market. A Maiduguri Monday Market muna da fila 70.
Shi kuwa wannan ɗan kasuwar da ke sayar da kayan abinci ya ce suna kukan targaɗe ne, sai ga karaya ta samu, duba da cewa ba su gama murmurewa daga ibtila'in gobara da ta lashe kasuwar a bara ba.
Ni sunana Goni Baba Kolo. Tun daga bakin Elkerimi ya kama har ya je bakin post office, duka wajen ruwa ne. Kuma duka shaguna ne gaba da baya har da lungu-lungu. Duk kuma muna sai da kayan abinci. Kuma shi kayan abinci, duk kayan abincin da ake sani, in dai ruwa ya taba baya da amfani. A misali a takashe, wannan zai kai miliyan 1 ko abin biliyan 1.
Tuni hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya, NAFDAC, ta tsaya kai da fata don ganin 'yan kasuwa ba su sayarwa al'umma abinci da tuni ambaliya ta gurbata ba. Malam Jamil Audu shine shugaban hukumar shiyar Borno.
Duk wani sako da lungu da inda aka wannan ambaliyar mu zaga mu gani, duk abin da zai cutar da ma mu tabbatar cewa an fid da shi.
Ahmad Abba, Maiduguri, RFI Hausa.
To a Maidugurin, cikin makon da ya kare ne gwamnatin Borno ta baiwa mutanen da ambaliya ta tilasta musu fakewa a sansanoni umarnin su koma gidajensu. Matakin da ta ce hakan zai ba ta damar tantance girman hasarar da suka tafka da kuma irin taimakon da ya dace a ba su. Sai dai lamarin bai yi wa wasu daga cikin masu neman mafakar daɗi ba, domin kamar yadda suka bayyana a wancan lokaci, ba za su iya komawa mahallan nasu ba lura da barnar da ambaliyar ta riga ta yi. Hasali ma a wasu wuraren ruwan fana nan bai kammala janyewa ba.
Domin jin ƙarin bayani kan halin da ake ciki ne, muka tuntuɓi mai magana da yawun gwamnan jihar ta Borno, Baba Sheikh.
Yayin da wannan itilafin ya zo ya shafe mu, gwamnati ta samo musu matsuguni a makarantu, don kaga hutu ma ya ƙare, amma saboda wannan abun aka janye, aka sake daga hutun, su samu inda za su fake kafin Allah cikin ikonsa. A lissafin mu muna kyautata tsammanin ba zai wuce sati 2 ba ruwa zai janye. Na abun da gwamnati ta yi, sai ta ce to bari ta dinga dafa musu abinci. Abun mamaki, abun bacin rai shine zaka tarar mafi kusan mutane kashi 45 zuwa 50 ba wanda wannan itilafin ruwan ya shafe su bane suka zo suka shiga sansanin suka zauna. To shine mai girma gwamna ya ce bari a ba su abinci, a ba kowa wanda aka tabbatar yana da sansanin kuma wannan abun ya shafe shi, aka ba su abinci. An ba su buhun shinkafa da katon na spaghetti da 10,000. Idan kana da mata, matanka ma za a bata haka. To ana kyautata tsammanin wannan kayan abincin nan za ku dafa ba zai wuce sati 2 ba, tun da gashi yanzu ruwan ya fara janyewa. Nan da sati 2 ruwan nan zai janye, kowa ya koma gidajensa. Sannan gwamnati za ta sa kwamiti babba, za ta zo nan anguwa anguwa inda abun nan ya shafa, ta bi tabbatar waye ne a nan, wannan gidan, wannan gidanka ne, me ya samu gidan, a yi assessing, a baka gudunmawa da za a baka samu ka gina gidanka ko kuma ka ci gaba da rayuwanka. Shine gaskiyar magana.
To daga batun ambaliya a Najeriya sai na tattalin arziki da matsin rayuwa. Inda a cikin makon da ya ƙare tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar ya ce ya zama wajibi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saurari koke-koken jama'ar ƙasar dangane da halin ƙuncin da suke ciki tun bayan janye tallafin man fetur, lamarin da Sanata Shehu Sani ya mana tsokaci a kai.
Maganan da tsohon shugaban kasa Janar Abdulsalam Abubakar ya faɗi gaskiya ne. Ban yi zaton akwai wani jami'in gwamnati daga kan shi har shi shugaban ƙasa Bola Tinubu zuwa ƙasa wanda zai ce bai san jama'a suna cikin wani hali na kakani ba a Najeriya. Janye tallafin man fetur shi ya kawo tsadan kayayyakin abinci da kuma halin rayuwa gaba ɗaya. Akwai wanda suke ganin ya kamata a dawo da tallafi, sannan akwai wasu wanda suke ganin ya kamata gwamnati ta tallafa ma talakawa ne bisa ga abinci da kuma kawo sauƙi akan waɗansu abubuwa na rayuwa gaba ɗaya. Dan kan idan talauci yawa ƙasa, a fatara yawa ƙasa, a mutane suka ci gaba da zama cikin wahalhalu, to dole ne a samu tashin hankali ko ta gwada ɓangare. Wannan shugaban ƙasa sai ya duba ya gani, tunda dai ya riga kuma ya yi alkawarin cewa wannan wahala da ake ci ba wai na dindindin bane, na wani lokaci ne kaɗan, sai ya hanzarta kawo ƙarshen wayannan kwaskwarima da yake yi don mutane su fara ganin amfanin wannan wahalhalu da suke, wanda ya ce ba abu ne wanda za a dawo a ciki ba.
To duk dai kan halin kuncin da 'yan Najeriya ke ciki, wanda a wani lokacin matasa kan kamanta da shan kebura, jama'a na ci gaba da kokawa akan matsin tattalin arzikin da ya karu biyo bayan sake ƙara farashin mai da kuma wahalar samunsa, lamarin da ya haifar da dogayen layuka a wasu sassa duk da tsadar da yake da shi. Ko me ya janyo wannan hali da aka shiga? Tambayar kenan da Farfesa Kelani Muhammad ya amsa mana.
To na farko dai ƙasar NNPC ne take da mai da ita kaɗai. Sauran 'yan kasuwa an ba su permit permit, amma ba sa shigowa da shi. Suna ta kukan ba sa samun dola, sun manta sun ci burus lokacin su Jonathan president namu da lokacin Buhari. Yanzu shi Dangote lokacin da ya fara refinery na ta cewa ya gaya talakawa zai sai da mai. Yanzu ya fito da man ana maganan 800 ko? To mun gaya musu ce muka ce ba zai yiwu tunda global market force su suke determining price na petroleum products. To yanzu dai shi ina ganin abin da yake fitowa da shi bai wuce miliyan 25 ba na liters. Najeriya kuma can baya tana shan kusan liters miliyan 60. Aka zo daga baya saboda smuggling da ake ana faksakorin kayanmu saboda yana da arha ana kaiwa, aka zo aka tashi tsaye, yanzu ya rago wajen miliyan 40 liters. 45 ne. To NNPC shi yasa take ƙoƙarin yanzu ta ga wannan gas ɗin ta filling nashi. Ana ƙoƙarin a ce an tada wayannan refineries namu. Na refineries ɗin za su yi aiki shekara 100, sun yi aiki shekara 40 da wani abu. Na kai gyara mai kyau sauran kusan shekaru wajen 50 da wani abu kafin su ce sun daina.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka zuwa ga batun hulɗar ƙasa da ƙasa.
Inda a cikin makon da muka yi bankwana da shi, a wani mataki na ƙarfafa da hadar kasuwanci tsakanin tarayyar Najeriya da Nijar, ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen biyu ta shirya wani babban taro irinsa na farko tun bayan hamɓarar da Bazoum Muhammad daga kan mulki. Matakin da na da manufar haɓaka hulɗar kasuwanci tsakanin jihar Zinder da jihohin Kano, Jigawa da Katsina a tarayyar Najeriya. Umar Sani ya haɗa mana da wannan rahoton.
Zaman ya gudana ne a gaban wakilan jihohi uku na Najeriya da na jihar Damagaram a wannan godaben da ke da ɗimbin muhimmanci ga ƙasashen biyu ta fuskar tattalin arziki da zirga-zirgar jama'a. Ambasada Musa Mamman, sakataren ƙungiyar haɗin gwiwa ƙasashen biyu, ya bayyana ma'anar wannan zaman.
Muna nema ne mu yi amfani da wannan dama mu ga yadda za mu bunƙasa ciniki da kasuwanci da sayayya tsakanin mutanen da suke cikin wannan corridor ɗin, daga Niger ɗin har zuwa Najeriya, da su jihohi wannan guda huɗu.
Sauƙaƙe harkar sufuri abu ne mai fa'ida a rayuwar jama'ar ƙasashen biyu, in ji Amada Ado da ya wakilci zauren 'yan kasuwar ƙasar Nijar.
Na farko, shi wannan abin ya shahi duka abin da ya shahi kaya wanda mutum yake sarrafawa, wanda yake shifkawa a kusan shi, wani wake, wani dabbobi, wani riɗi, wani rogo. To kaga abu ne wanda na kusa da talaka, kuma talaka ya kai shi wurin da yake so ya saida.
A kullum dai kalma ɗaya ce ake ambatawa tsakanin Nijar da Najeriya cewa 'yan uwan juna ne, to sai dai duk da haka ana samun matsalar zirga-zirga, domin haka irin wannan zaman ke da fa'ida, a cewar Sabeyo Adamu da ya jagoranci tawagar Najeriya.
Mutane mazaunin su kan iyaka nan duk mutane da ne, akwai alakan da ke tsakanin su tun ma kafin mulkin malakan Turawa. Wannan taron nan in muna so mu dan bincika mu gani me za a iya yi a samu zaman lafiya da kuma ci gaban kasuwanci da ayyukan noma tsakanin mu su.
Idan har akwai waɗanda ke shan bakar wahala kan hanyar tsakanin ƙasashen biyu, babu kamar 'yan kasuwa, don haka sauƙaƙe sufuri ba ƙaramin alfano ke gare shi ba, in ji Alhaji Yunusa Sadi Mai Wake.
Lokacin da ake zaune lafiya babu wani takasu katsi, za ka cika motarka ka je ka tsallaka boda ka tafiya ka, amma yanzu kaya na shiga ciri ciri. Gaskiya fi kasuwa tana da tarnaki akan wannan ɓangaren.
To koya jama'ar Nijar suka ji da taron nan, gani shine na farko tsakanin ƙasashen tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar? Wani matahiyi da ke kullum kan hanyar Nijar da Najeriya.
Wani abu ne dama wanda muke jira, kuma Allah ya kawo shi daidai lokacin da gaskiya talakawa masu shiga da huci suna matse.
Su ma wasu direbobin Najeriya da ke zuwa Nijar sun bayyana fatan su akan zaman.
Suna Ibrahim Mai Barewa Kano. Mu kan mu wannan gyara da suka zo da shi, domin Allah mun yi farin ciki sosai.
Sunana Aminu Alhaji Lawan. Ita wannan zama da aka yi, muna fatan cewa Allah sa da an yi zama a sa'a, domin matsalolin nan suna da yawa.
Babban fatan da ake da shi bayan zaman taron shine na ganin matakan da aka ɗauka sun tabbata a aikace. Umar Sani, Lagos, RFI.
To daga Nijar sai Mali, inda wani harin mayaka masu ikirarin jihadi da aka kai kan sansanin horar da sojoji da kuma filin jiragen sama a babban birnin ƙasar Bamako ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 70 tare da jikkata wasu 200, adadi mafi muni na jami'an tsaro da aka gani a shekarun baya-bayan nan, kamar yadda za a ji cikin rahoton Michael Kuduson.
Wata majiyar tsaro da ta nemi a saka sunanta ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa mutane 77 ne suka mutu, kana 255 suka samu raunuka a harin da aka kai Bamako a ranar Talata. Zalika wani bayanin sirri na hukuma da aka tantance sahihancinsa ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai kimanin 100, inda ya bayyana sunayen 81 daga cikinsu. Jaridar Lesuwar da ake wallafawa a ƙasar ta ranar Alhamis nan ya ruwaito cewa a ranar aka yi jana'izar kimanin dakaru masu karɓar horon soji kimanin 50. Har ya zuwa lokacin hada wannan rahoto, mahukuntan gwamnatin sojin Mali ba su fitar da ainihin adadin waɗanda suka mutu a harin da ƙungiyar mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Alkaida ta ɗauki alhakin kaiwa ba. Kwararru sun ce harin shine na farko irinsa a cikin shekaru, kuma ta yi mummunan tasiri akan gwamnatin sojin ƙasar. Ba a cika samun hare-hare a babban birnin ƙasar Mali kamar yadda ake samu a sauran sassan ƙasar kusan kulle yaumi ba.
Sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin babban hafsan ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da kuma dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo sun ce a shirye suke wajen yin sulhu don kawo ƙarshen yaƙin da suka shafe sama da watanni 17 suna fafatawa. Bangarorin biyu sun bayyana haka ne bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci su sake shiga tattaunawar. Farfesa Usman Muhammad, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, ya yi tsokaci kan wannan sabon yunkuri na maido da zaman lafiya a Sudan.
Abu ne ya ci ya cinyewa, kuma a halin yanzu muna samun rahoto daga ku 'yan jaridu cewa tsananin yunwa da fatara da ya addabi Sudan, abin ba a ma magana. Ubangiji Allah ya kare. To amma ita Amerika ta taba abin nan, ta taɓa sassauta al'amari na matsaloli na ƙasa da ƙasa. Ai shine tambayan. In dai suna da dai wani buri za su yi, idan ba su da wani buri da suke neman abin da Sudan take da shi a ƙarƙashin ƙasa, to haka za su yi ta barin su, kuma za a zauna ne kawai a yi tattauna, ba a ce komai ba, a tashi a dawo, a tashi a dawo. To idan duka generals din na Sudan sun haɗa kansu kuma sun haƙura da yaƙin, eh to Amerika wataƙila ta ɗan jagoranci ƙwarya-ƙwaryan wato rangwame da janya wuta da kawo kayayyakin agaji da na jin kai ma mutanen Sudan.
To a ranar Alhamis da ta gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da karuwar alkalman mutanen da bala'o'i kan raba da mahallansu a yankunan yammaci da kuma tsakiyar nahiyar Afirka. Adadin da hukumar kula da 'yanci rani ta majalisar ta ce ya rubanya cikin shekaru 5 da suka gabata. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da 'yanci rana ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce alƙalman mutanen da ke rabuwa da mahallansu a yankuna biyu na yammaci da tsakiyar Afirka ya ninka daga mutum miliyan 6.500 a 2019 zuwa mutum miliyan 13.700 a shekarar da muke ciki. Hukumar ta UNHCR ta ce akwai fargabar adadin ya iya kaiwa miliyan 14 kafin watan Disamban shekarar nan, yayin da zai iya zarta miliyan 15 zuwa nan da 2025. Daraktan yanki na hukumar Abdulrahman Ganon Konde, yayin wani taron manema labarai a birnin Abidjan na Ivory Coast, ya ce idan alkaliman zai hada da na sauran yankuna bayan yammaci da tsakiyar ta Afirka, adadin ka iya zarta tunani, lura da cewa akwai mutum miliyan 7 da suka rabu da matsugunansa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kaɗai. Alkaliman UNHCR ya ce a ƙasar Chadi duk mutum ɗaya cikin 17 na rayuwa ne ko dai a sansanin 'yan gudun hijira ko kuma a matsugunan wucin gadi, inda ƙasar ke kuma karɓar bakoncin aƙalla mutum 650,000 da yaƙi ya koro daga Sudan.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka yankin Gabas ta Tsakiya, inda a daren ranar Alhamis da ta gabata jiragen yaƙin Isra'ila suka kaddamar da hare-hare a kudancin Lebanon, waɗanda masu bibiyar rikicin yankin Gabas ta Tsakiya suka bayyana a matsayin mafiya muni tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ilar da ƙungiyar Hezbollah kan zirin Gaza. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Jerin hare-haren a kudancin Lebanon na zuwa ne sa'o'i bayan harin tarwatsa na'urorin sadarwar Pagers da na Oba-Oba tsakanin Talata zuwa Larabar makon nan, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 37 da kuma jikkata wasu 3,000 a ƙasar ta Lebanon, abinda kai tsaye ƙungiyar Hezbollah ta ɗora alhakinsa a kan Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ilar dai ta ce a cikin sa'o'i 2 da jiragen yakinta suka shafe suna ruwan wuta a kudancin Lebanon, sun sami nasarar tarwatsa na'urorin harba rokoki sama da 100 da Hezbollah ke shirin kai mata hari da su. Har zuwa lokacin naɗar wannan ƙarin bayani dai babu rahoto akan adadin mutanen da hare-haren na baya-bayan nan ya ritsa da su a Lebanon, yayin da Isra'ila ta sha alwashin ci gaba da barin wutar da zummar murkushe mayaƙan Hezbollah. Faɗaɗa gami da sake rincaɓewar rikicin Gabas ta Tsakiya mai nasaba da yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka da ƙawayenta na Turai da yankin Larabawa ke ƙoƙarin shiga tsakani don ƙulla yarjejeniyar dakatar da yaƙin Gaza.
To duk dai kan rikicin yankin na Gabas da Tsakiya, cikin makon da ya kare zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin neman Isra'ila ta janye daga yankunan Falasɗinawa nan da shekara guda, tare da haramta mata ci gaba da riƙe ikon wani sashi daga yankin. Ƙasashe sama da 120 suka mara wa wannan ƙuduri baya, yayin da 14 suka hau kujerar naƙi. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasashe 124 suka goyi bayansa, wasu 14 suka kalubalance shi a ɓangare guda, 43 suka ƙaurace wa zaman, lamarin da ya baiwa majalisar damar amincewa da shi kai tsaye. Tuni dai jakadan Falastini a zauren majalisar Riyad Mansur ya rattaba hannu a ƙudurin, wanda ya bayyana shi a mafi nasarar ƙoƙarinsu na samun 'yanci, yayin da jakadan Isra'ila Danny Danon ke cewa abin kunya ne yanke makamancin hukuncin. Shi kuwa shugaban Falastina Mahmud Abbas cewa ya yi akwai buƙatar ƙasashen duniya su matsa ƙaimi ga Isra'ila don ganin ta mutunta hukuncin, yayin da Hamas a nata ɓangaren ta yi maraba da matakin. A ɓangare guda, Amurka ta bayyana hukuncin a matsayin wanda ya fifita Falastinawa akan Isra'ila, yayin da Qatar ta bayyana matakin majalisar a matsayin adalci ga al'ummar Falastinawa.